سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, a masallacin Juma'a na marigayi mai girma sarkin Kofan Zazzau Alhaji Dango Bisa. Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Muna yammacin Alhamis, daren Juma'a, yau 30 ga watan Almuharram, wata na ɗaya, Allahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1445, wanda ya mafaka da 18 ko ga watan 8 miladiya shekara 2023 saka. Muna nan a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan, wadda a satin da ya gabata mun ji bayani da malam ya mana a fasali na farko, ya mana magana akan nau'o'in shirka. Malam ya ce mana shirka sun kasu zuwa nau'i guda biyu. Ya gaya mana nau'in farko shine babban shirka, wanda yake fitar da mai yinsa daga cikin musulunci da zaran ya aikata shi, kuma ya dawwamar da mai yinsa a cikin wuta matuƙar ya mutu bai tuba ba. Malam ya mana bayani shine mutum ya sarrafa ko aiwatar da wani nau'in bauta ga wani Allah madaukakin sarki, kaman kiran shi da neman taimako da agaji da ko neman kusanci ta hanyar yin masa yanka da alwashi da ake ma wasan Allah madaukakin sarki, kaman kaburbura da aljannu da shaidanu, da kuma tsoro wanda yake na ibada, tsoro wanda ke sa mutum ya ƙetare haddinsa, irin tsoron da mutane suke ma matattu da aljannu da wasu halittu waɗanda ba su da tasiri akan ɗan adam, ka rinka jin tsoron su 100% wai kada su cutar da kai ko su sanya ka maka rashin lafiya da abin da ya kama da haka. Mun ji abin da malam ya gaya mana su, ya jero mana su gaba ɗaya, ya kafa mana hujja da faɗin shi ta'ala a cikin suratul Yunus: wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah, zuwa ƙarshen ayan. Za mu tashi annau'u Thani ne in ba manta ba. Na masu littafin annau'u Thani za mu tashi shirkul asgar, shirkun asgar, haka ne? Sai ka duba, to dan duba.
Na'am, haka ne.
Ya ce annaban nau'u Thani, malam ya ce nau'i na biyu shirkun asgar, ya ce shi ne ƙaramin shirka, wanda shi wannan shirka ƙarama la ya kharuju min al-milla, baya fitarwa daga tafarki, baya fitar da wanda ya aikata shi daga musulunci, lakinnahu yanqusu tauhid, sai dai yana rage tauhidi, yana raunana tauhidin wanda ya aikata shi. Kenan wanda ya aikata shi na samun tasgaro da rauni a ɓangaren abin da shafi tauhidinsa. To kaga ko duk wanda aka ce tauhidinsa na da matsala, Duk da yake ba babban ba ne, to ai mutum bai wuce shi ma kasancewa yana da matsala. Tunda aka ce tauhidinka na da rauni, to kenan akwai barazana a gurinka, akwai barazana tare da kai kasancewan haka idan suka nunnunku sai su me? Sai su zama sun yi nauyi sosai, sai ya zama sai su nauyaya maka bayanka, su hana ka yunkurawa ka motsa, sai ya zama imanin naka tana ta sauka, tana ta sauka, tana ta sauka. Ta yiwu ma a nan gaba ana nan ana nan sai ta ɗora ka akan babban shirka ɗin. Saboda dama ita ƙaramin shirka sharrinta kenan. Idan ka raina ta, kana yi, kana yi, kana yi, ta zama jinin jikinka, ta zama jini da tsokanka, to ba za ta zame ka ko ina ba, sai ta ɗora ka akan babban shirka.
Ai kamar mutum ne ya ce makaruhi ba wani abu ne, sai ga ya auka.
Eh, ƙwarai da gaske. Kamar mutum ne ya ce makaruhi ba wani, tun da dai makaruhi ne, ai makaruhi ne, bari in aikata. To daga aikata makaruhi in ta yi mishi katutu, shikenan aikata makaruhi sai ya koma kuma ya aikata haramu. To saboda haka in dai abu ko makaruhin ne, misali aka ce shari'a ta kyamaci haka, to sai ka hukunta kai akan haka. Yanzu kai dan Allah kana so Allah ya baka abin da baka so? Kana so Allah ya baka abin da baka so? Kaga baka son Allah ya baka abin da kake kyama, kana son Allah ya baka abin da kake so ne wanda in ya baka ke murna da shi. To ta yaya za ka yi ma Allah abin da baya so kuma ka ce za ka wanye lafiya? To saboda haka karamar shirka, da cewa karama ce ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, amma wasilatin ne ila shirkul akbar, wasila ce, tafarki ne, hanya ce wadda za ta zame da kai zuwa ga babban shirka. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa tana raunana tauhidi. In ka je ma Allah tauhidin ka akwai rauni, kaga tabbas mutum yana da matsala. Don Ubangiji ta'ala da ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Malamai suka ce amnu tam, cikakken aminci, to wanda tauhidin shi ya cika dindin shi yake samu, wanda shine bai da wani barazana da shayi da wani fargaba da tashin hankali a ranar gobe kiyama, yana cikin wanda Allah zai lulluɓe su da rahama a sahun farko. Amma wanda ko bai da cikakken aminci, kaga tauhidin shi na da matsala kenan. Shine zaka samu taiwaye remedial a wuta, sannan Allah ya fito da shi daga baya a kai shi aljanna. Kaga yin haka shi ma ai ba abin da rai ke so ba ne. Allah ya tsare mu da azabin wuta. Malam ya ce wa huwa, shi wannan ƙaramin shirka din, wasilatun ila shirkul asgar akbar kai. Yace wani wasila ce, hanya ne, tsani ne wadda idan ka taka ta, ka taka matakala na ɗaya ka hau, ka ɗaga ƙafanka na hagu ka taka matakala na biyu, in ka ci gaba da takawa to wallahi ba inda za ta kai ka sai shirka babba. Shi yasa nisantanta shi yafi. Wa huwa qismani, ya ce wannan shirka ƙarama ta kasu zuwa kaso guda biyu. Al-qismul awwal, malai ce kaso na farko shirkun zahirun, shine shirka na zahiri, ƙaramar shirka na zahiri wanda idan kayi ana ji ko ana gani, wanda idanuwa ko kunnuwa suna ji, da zaran ka aikata shi abu ne wanda zai fito fili a tare da kai. Shi yasa ya ce wa huwal alfazu, su ne ko shine wasu lafuzza wa af'al da wasu ayyuka. Wa huwa alfazun, ya ce wasu lafuzza ne wa af'alun da kuma wasu ayyuka. Kaga alfaz shine wanda ake da harshe da baki kenan, zaka furta, mutum bai damu ba, amma ya zama karaman shirka yayi wanda za ta raunata mishi tauhidin shi. Inda tauhidin ka na 80 ne, shikenan suka iya dawa 70, in ka sake wani ta da kai 65, in ka sake da wani ta da kai 50, haka haka sai ya za kila ya zo kana da 1%. To idan ya kasance ka auna ƙarfin batir na wayanka a lokacin da kake da full charge da lokacin da kuma cajin yake sauka, sai ka ga wanne ne zai fi morewa, wanda ke da ƙaramin, wanda ke cajin wayan shi yake sauka, ko wanda ke da full charge. Wanda ke da full charge, in aka ce batirinka na da ƙwari, ka fi jin daɗi, ka fi morewa. Amma in batirin ya weak, za ka ji wayan mata tashi ta fitan maka a rai, saboda tana kai full 100% kana fara amfani sai ta rinka sauka su, sai ka tara 25. Ko kaga akwai matsala kenan. To saboda haka ɓangaren tauhidi, ana son tauhidin ka kowane lokaci ya kasance dindin, ya kasance ya cika, kar a samu wani tasgaro da zai zo ya sukurkuta maka tauhidin ka. Saboda me? Saboda ka samu cikakken aminci a gurin Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama.
Daga azabarsa, kuma ka kasance kai ne wanda ke tafarkin shari'a tun daga duniya. Allah ya samu a cikinsu. Alfazu wal af'al, ya ce fal alfazu, su lafuzza wanda muke furtawa da bakunan, ya ce kal khalafu bi ghairillah, kal halafu bi ghairillah, kamar rantsuwa da wani Allah madaukakin sarki. Mutum ya ce ya rantse da wani kabarin wani shehi ko waliyi misali, ko ya rantse da kabarin annabi, ko ya rantse da baban shi, ko ya rantse da gajimari, ko ya rantse da Shehu Dan Fodio, ko ya rantse dukkan wani abin da zaka kira ka rantse da shi, na ko kwaran kwatsa, ko tannatsa, ko aradu, dukkan wa'innan lafuzza ne wa'inda suke ba su dace ba.
Ya rantse da kabarin annabi. Ko ƙwaron kwatsa.
To wanda duk ka ambata ka rantse da shi ba Allah ba, to nan malam yana cewa wannan kayi shirka ƙarami. Me dalili? Yace kala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisi na Imam Tirmidhi, wadda hadisi ne hasanin, wanda Imam Hakim shi ma ya ruwaito hadisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man halafa bi ghairillahi, duk wanda ya rantsi da wani Allah, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta, au ashraka, ko yayi shirka. Me ruwa ya shakka? Ya kafirta ne ko yayi shirka? Malamai suka ce wani kufurin ne a nan, suka ce kufurin ne duna kufurin. Wani shirka ne a nan, suka ce shirkul asgar. Shi yasa malam ya kawo hadisin a daidai wannan gaba din. Saboda haka kaga rantsuwa da wani Allah wani zunubi ne, jarima ne wanda bawa ke aikata, wanda shari'a ta ambace shi a matsayin kafirci ko shirka. Shi yasa kufrul akbar, asgar kai, kufurin duna kufurin au shirkul asgar, musamman kufrul asgar, shi suka ce ai wasu laifuffuka ne wanda shari'a ta ambace su a matsayin kafirci, amma ba ta ɗora mutum zuwa ga babban kafirci, ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci. To haka ita ma shirkul asgar ɗin haka take. Ita ma wasu zunubi ne, wasu ayyuka ne wanda bawa zai aikata ta, wanda shari'a ta kira su a matsayin shirka, amma ba sa fitar da mutum daga cikin musulunci. A nan malamai sai suka yi tsokaci, suka ce ya danganta ne da kai mai rantsuwan, a lokacin da kake rantsuwan, wannan da ka ambace shi yaya kake jin shi a zuciyarka? Dan suka ce rantsuwa shine ba kuma ba ne face ƙarfafa zance, shi ake ce ma rantsuwa. Za ka raka ni kasuwa? Eh, za ka raka ni, zan raka ka. Yaushe za ka tafi yan sallar la'asar? Da gaske kafa yanzu ban same ka ba. Da Allah da gaske? Eh, da gaske wallahi kuwa na rantse da Allah zan raka ka. Misali, to kaga nan ka ƙarfafa me zancenka ne da me da rantsuwan. To shi menene rantsuwan? Shine ambatan sunan Allah, saboda girma da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi a zuciyarka. Wannan zai sa ka ambaci sunansa a kan zancen da kake yi don ka ƙarfafa, don wannan ambatan sunan Allah ya tabbatar cewa ba wasa a kan abin da kake faɗi. Saboda ba za ka ambaci sunan Allah saboda wargi ba, kai wasa da shi, kai wasa ba. Ba za ka ambaci sunan Allah a kan wargi ba, a'a, ka ambaci sunan Allah ne saboda girma da daraja da matsayin Allah a zuciyarka, don ka tabbatar eh abin nan da ka faɗa haka ne, yanke zance haka ne. Wannan shi ake ce ma rantsuwa. Saboda ka ƙarfafa zance ne ta hanyar ambatan sunan Allah. Me zai sa ka ambaci sunan Allah a kai? Ka ambaci Allah saboda girman da Allah yake da shi a gurinka. In ka faɗa ba za ka yi wasa ba. To idan ka zo ka ambaci sunan wani ba Allah ba, kai rantsuwa da shi da irin wannan tunanin, girman shi da yake da shi a zuciyarka da matsayin da yake da shi da darajar da kake kallon shi da shi, shi yasa ka ambaci sunan shi don ka ƙarfafa rantsuwanka, don ka ƙarfafa magananka. To kaga wannan matsayin na Allah ne kaɗai. To idan ya kasance a lokacin da kai rantse da shi wannan abin da ba Allah ba, zuciyarka haka take hararo shi, to wannan ya zama shirka babba. Daga lokacin ya fitar da mutum daga cikin musulunci.
In dai har ka ambaci sunan shi ne saboda daraja da matsayin shi a wurinka, girmansa ba zai sa kai ƙarya ba ko ka saba wannan da ba Allah ba, to wannan sai ya zama shirka babba wanda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Saboda haka kenan rantsuwa da wani Allah malamai hukunci biyu suke bata. Tana iya zama babban shirka, tana iya zama ƙaramin shirka. Ta ya za ta zama babban shirka? Idan ka rantse da shi da hararo wancan girma da matsayi da shi ke da shi a zuciyanka, irin girma da matsayin da Allah ke da shi a zuciyanka, shi yasa ka ambaci sunan shi dan ka ƙarfafa zancenka. Amma in dai mujarradin faɗi ne kawai ba tare da ka hararo girma da matsayin ba, to suka ce nan shine ƙaramin shirka. To yanzu tsakani da Allah mutanenmu masu rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, wani siga suke? Na farkon ko na biyun? Suna rantsewa da wani Allah saboda girma da tasirin shi a wurin zuciyarsu, saboda matsayin da yake da shi a zuciyar shi yasa suke ambatan sunan shi su rantse, ko kawai suna ambatan sunan shi ne kawai haka nan? Haka nan ne? A'a, ba haka nan ba ne. Ai na farkon ne. Tasiri da girma da matsayi suke kallo suke rantsewa da shi. Wanda zai rantse maka da wani kabari ko wani waliyi ko wani shehi ko wani wane ne, ai saboda girma da matsayin da yake da shi a zuciyar shi ne yake hararowa ya rantse. Kaga ya ba shi matsayi nawa na Ubangiji, sai ya zama shirka babba. Baya ambatan sunan shi kawai haka nan ya wuce. An gane? Na fata mun gane. To wannan shine hadarin. Saboda haka ya danganta ne dace da lokacin da dace da yanayin mai rantsuwa a lokacin da ya rantsa, yana iya zama babban shirka ko karama. Haka malamai suka wannan tafsili din. Allah madaukakin sarki ya tsare mana harsunan mu. Yake cewa alfaz ko kal halafu bi ghairi Allah ta'ala. Manzo Allah yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashrak, nan maka saya. Wa qawlu, da kuma faɗin wa qaul, da kuma zancen da zaka ji mutane suna cewa ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so ka so za ka yi kaza, eh zai maka, a za ka ba ka ba, ai ka yi haƙuri kawai, a wallahi kaza, ai ban yi ba, ai baka ga dama ba ne, za ka ce ban ga dama ba, ai in Allah ya so ka so za ka yi, in Allah ya so ka so za ka yi. Kaga nan ya daidaita mashi'ar bawa da mashi'ar wa Allah madaukakin sarki. Kaga yi ma Allah tarayya a wurin me mashi'a, ya daidaita mashi'ar shi da mashi'ar bawa. In Allah ya so ka so kai tsaye haka. Shi ma wannan shirka ne ƙarama, ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, amma tana raunana aƙida ko tauhidin bawa. Kala sallallahu alaihi wasallam, shi ma da ya faɗi wannan maganan bai kwai sai da zakara. Ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce lamma kala, yayin da sahabbai suka ce masa, wasu daga cikin sahabbai suka ce lamma kala rajulun, yayin da wani mutum ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, ya kalli manzo Allah ya ce in Allah ya so ka so ya Rasulullah. Manzo Allah fa kala sai ya ce wai hak, kai canka. Kaga nan inkari ne ko ba inkari ba? Inkari ne. Duk duniya akwai matsayi mai matsayi kamar annabi ne? Wallahi babu. Duk darajar kowane mai daraja in aka kwatanta shi da manzon Allah, tazaran sama da ƙasa ne. In akwai wanda ya cancanta a gaya mashi haka, inda ana gaya ma wani haka, to ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da suka gaya mashi haka sai ya ce mai wai hak, ya ce kai canka. Aka ce kai canka, ba ana turne da Allah wadai da abin da ka faɗa ba. To manzon Allah nan tur yayi da Allah wadai da abin da ya faɗa, tare cewa shi ya ma, amma da yake haƙƙi ne na Allah maɗaukacin sarki aka ɗauka aka daidaita shi da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me wani wazifa manzon Allah ya zo a duniya dan ya tabbatar da tauhidi? Kaga zai ga wani raɓaɓiya, wani talalabiya wanda zai sa mutane su auka zuwa ga shirka babban, dan wannan shirka ne karama, manzon Allah ya shiru ya kawo da kai, ba zai yi ba. Shi yasa yayi inkari, ya maida mai da martani mai kaushi, ya ce maka, ya ce mishi wai hak, kai canka. To dukko manzon Allah kaji ya kausa samun mutum zance, kai ka san abin ko sai a hankali. Ko haƙƙin shi ka shigo, manzon Allah yana yin haƙuri, amma kana shiga haƙƙin Allah to nan zaka ga fushin shi take. Ko ma ka kalli zancen Abdullahi Anas bin Malik, Allah shi ƙara masa yadda, yace shekara 10 na yi ina ma manzon Allah hidima.
Amma manzon Allah bai taɓa ɓata rai ya ce dan me kai kaza ba. Ka kalla fa, shekara 10, shekara 10, amma ba ran da manzon Allah ya taɓa kyaren shi, ya taɓa mai faɗa kenan babu. Kaga mu'amala ne tsakanin shi da wa da Annabi sallallahu alaihi, saboda tsaban haƙuri ne nan ake so a nuna maka da yafiya da juriya da kau da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli hadisin ta wannan gefen, asarin kai ta wannan gefen, ta ya za a ce me maka hidima shekara 10 bai taɓa ɓata maka rai ba zai yiwu? Bai taɓa maka ba daidai ba zai yiwu? To amma saboda tsaban haƙuri da juriya da yafiya da kau da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa ce mishi me yasa kai kaza ba. To ko gashi yanzu nan wani ya ce mishi ma sha Allah wa shi ita, nan take ya ce wai haka. Kai ka san wannan matsalan ba ɗan ƙarami ba ne ko? Ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni in zama kishiya ne ga Allah, sharik kenan, ka sanya ni in zama abokin tarayya ne ga Allah. Ka ce in Allah ya so na so. Ya ce ƙul ma sha Allahu wahdahu, ka ce in Allah ya so kaɗai, shi kaɗai. Saboda haka tunda annabi bai ɗaga ƙafa a nan gaban ba, bai yarda an jingina masa ba, to duk duniya ko babu wanda ya isa a jingina mishi a ce an yi daidai. Me yasa annabi bai yarda ba? Shi da kanshi ya ce shirka ne. Dan me? Dan ya ce aja altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni in zama sharik, nid shine sharik, ka sanya ni in zama abokin tarayya ga Allah. Ya ce kul ma sha Allahu wahdahu, ka ce in Allah ya so shi kadai. Wannan shi ma hadisi ne Imamu Nasa'i ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. Malam ya ci gaba da bani misali na nawa. Akwai lokacin da ban mantawa, da gidanmu ya ba da wani ya ɗinka mashi hula, bai ɗinka hulan ba, hula dai irin hulan da ake ɗinka da keke. Ran nan suka haɗu, yake ce mishi kai dai baka cika alkawari kaza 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 kaza. Wallahi da ya buɗe baki a gabana aka ya ce in Allah ya so Shehu ya so zan maka. Abin da ya faɗa kenan, in Allah ya so Shehu ya so zan maka. Wani ya gaya kenan, ya tafi abin shi. Ga irin maganar da ake kenan. Yanzu in ka yi inkarin haka sai a ƙudunduno zagi, sai a dankara maka a ce ba ka son wa, ba ka son Shehu ne ko ba ka son wani. To ai ana so a tsaftace su ne, a tsarkake su, a kare su, a yaye dukkan wani yaye-yaye da balahira da kake yaya saboda molanka ko saboda tsaban tsantsagwaran jahilci kake zuba musu, wanda in kun je lahira gobe da kiyama tsakaninka da su akwai matsala. Duk wani salihin bawa da kake jin salihi ne, in ka yayi dukkan wani yayaye ka jingina mai, to billahi lazi ranar lahira sai ya baran-baran da kai. In har Annabi Isa alaihi salam zai daka shillo ya ja baya ce yana jin tsoron abin da Kiristoci suka yi mai a duniya, kar Allah ya kama shi da laifi ranar gobe kiyama, tare cewa ba shi ya sa su ba, bai san ma sun yi ba, cewa suka riƙe shi abin bauta. Wa iz qala Allah ya Isa bin Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta. In har Annabi Isa zai daka tsalle ya ce subhanaka ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka, ni in ce ni ne abin bauta, ban gaya musu haka ba. In har na kasance na faɗa, ya Allah ka sani ai. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibi. Ina tare da su ban faɗa haka ba, bayan haka kuma bayan ba ni kai kadai ka san abin da suka aikata. Saboda haka wannan yayayen su ne. Saboda haka duk wani mutumin kirki da ka kwaso datti da shara ka jingina mishi, to ba ƙauna ba ne da soyayya gare shi. A lokacin da ake gaya maka wannan abun kuskure ne, sai ka natsu ka kalli dalilai na shari'a, sai ka dawo ka ɗauki saiti. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ya ce wa ƙaul, da kuma zancen da zaka ji mutane suna cewa laulallahu wa fulan, shi ma daga cikin shirka ƙarama, ba don Allah ba da wani. Ka je su gare ni misali, Shikenan sai wani abu ta ɗan rikice, sai wani ka fara tarantaran, misali nake da wannan, sai wani ya zo ya ce me ya faru ne, sai ya ce ai kaza kaza, sai ya ce ɗan dakata, ya shiga ya fita, kawai sai aka yi solving problem ɗin. Sai ka zo kana ba da labari, ba dan Allah ba da wani, ai wallahi da ba a mun ba, ai da na dawo da ban samu kaza ba. An gane?
Malam, a nan waje idan ka ce ba don Allah ya taimake ni ba wane ya shigo cikin lamarin.
Wannan ba matsala ba ne, ba matsala wannan. An gane ku? Saboda haka to ka ce ba don Allah ba da wane, kaga ka haɗa su su biyu ke. Ba wai Allah ne ya taimake ka wanan ya shigo ya taimake ka da wanan ba. Dama ai Allah ba zai maka kai tsaye ba, ko ba ka ba ne? Yana kowane abu akwai sababi. To Allah ya sanya shi zama sabab, to amma Allah kadai zaka fara kalla ka gode masa, sa'an nan kuma wa shi na biyun wanda ya zama sababi. Amma in ka haɗa wawul, matsalar larabcin shine wancan wawu laulallahu wa fulan, wawul aqafi ne, tana daidaitawa ne a tsakanin Allah da gome ne bawa. To inda matsalar take kenan shine in ka furta irin wannan zancen sai ya zama shirka karama. Malam ya ce wasawabu, to menene daidai? Shine an yuqal, shine a ce ma sha Allahu thumma fulanu, in Allah ya so sa'an nan wane, ko in Allah ya so sa'an nan kuma ka so. Kaga summa ɗin nan sai ta hukuntar da mashi'arka, ba tana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da mashi'ar Ubangiji ba, a'a, tana bin bayan mashi'ar Allah ne. Saboda haka mashi'ar Allah ita ke gaba, sai naka ya dace da mashi'ar Allah, shikenan sai abin ya tabbata. Yake cewa walau lallahu thumma fulan, maimako ka ce laulallahu wa fulan, sai ka ce ba dan Allah ba sa'an nan kuma wani. To in ka faɗi wannan sai ya zama ka kuɓuta. Ya ce li'anna thumma, saboda thumma sa'an nan, ya ce littartibu ne ma'at tarahi, tana jeranta mashi'ar ne tare kuma da jinkirta mashi'ar bawa ta bi bayan mashi'ar Ubangiji, ba suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa ba ne. Shi ta'ala wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da wani kini, bai da sa'a, bai da tsara akan dukkan abin da ya shafi al'amarinsa Ubangiji ta'ala. Saboda ka amfani da wawul atfi kenan ka daidaita tsakanin na Ubangiji da kuma na bawansa kenan. Yake cewa taj'al mashi'atul abdi tabi'atan li mashi'atillah, thumma tana sanya mashi'ar bawa ta bi bayan mashi'ar Allah ne, sai Allah ya so sannan kai kuma ka yi zabura, ka zabura sannan kai kuma ka bi baya. Yake cewa kama kala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Takwir, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku yi nufin aikata wani abu ba, babu wani ƙudiri da wani motsi da tunani na ku yi wani abu ku zartar da shi illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya so ya ƙaddara wannan abin, ya nufaci wannan abin, to ku kuma sai kuma ku yi nufi, sai nufin ku ya dace da nufin Allah maɗaukacin sarki rabbul alamin, ubangijin talikai, sai abin ya tabbata. Saboda haka nan kenan babu wani wanda ke fita cikin mashiyar Allah, kenan babu wanda mashi'ar shi yake tafiya tare da mashiyar Allah kafada da kafada. Illar wawul atafi din can shine kana da kaso 50 na mashi'ar Allah, yana da kaso 50 na mashi'ar. Kenan in an haɗu sai a samu kaso 100, sai abin ya tabbata. Kenan da Allah zai so kai tawaye, to abin ba zai faru ba kenan. Saboda kai ma kana da dukkan daman da sai ka ya so sannan abin ya faru, tunda aka daidaita mashiyar aka da mashiyar bawa. In Allah ya so kai tawaye, to mashiyar, to abin ba zai tabbata ba kenan. To kaga shi Ubangiji ta'ala ai al-azizu ne, shi marinjayi ne, ko shi al-aliyu ne maɗaukaki. Daga cikin nau'in ulu akwai uluwul qahari. Allah marinjayi ne akan halittansa, babu wani wanda ya isa Allah ya kaddara wani abu ya ce Allah ba zai yi ba, ko akwai? Babu. Babu kuma wanda ya isa Allah bai so abu ya faru ba ya ce shi abin sai ya faru, ko akwai? Babu.
To wancan wawun ɗin illarta kenan, tana daidaitawa ne tsakanin bawa da Ubangiji, ta yadda idan bawa bai so ba, ko Allah ya so abin ba zai yi. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Idan aka yi wannan maganar, kila wani sai ce, "A wannan ai ra'ayin Wahabiyawa ne," saboda an ce Fauzan al-Fauzan yayi wannan littafin da ka ce wannan wahabiyanci ne. Amma abinda zai ka lura da shi shine duk maganan da yayi sai da ya kawo maka nassin. Shi nassin hadisin ba wahabiyanci ba ne ai, ko shi nassin Qur'anin ba wahabiye ba ne. Ina fata mun gane. To ku yi haƙuri mu ije wannan magana na Fauzan al-Fauzan, mu je mu ɗauko tafsirin Ibn Abi Hatim da Imam Tabari da ya fitar a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara masa yadda. Abdullahi dan Abbas mun san sahabi ne ko? Ko ka sha giyan wake ko ka tashi ba za ka ce mishi shi ba wahabi ba ne. An gane? To a cikin tafsirin faɗin shi ta'ala, "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun," ko aya cikin suratul Baqara ko? An gane? Ya ladhi ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum, ta'ala ce ya ku mutane ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, da waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaquna. Tabbas in kun yi haka ku a yanta kanku daga wutan jahannama, ku a kare kanku daga shiga wuta. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai ce mene? Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sanin Allah bai da kishiya, bai cancanta Ubangiji ta Allah ya zama yana da kishiya ba. To wurin tafsirin andad sai shi Abdullahi dan Abbas yake cewa al-andad huwa shariku. Shi yasa muka ce da manzo Allah ce aj'altani lillahi niddan, muka ce sharik kenan. Wa ya fassara da haka? Tarjaman al-Qur'an. Wane? Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, wanda manzo Allah ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wila. Sai ya ce huwa shirku, shine shirka. Abdullahi dan Abbas ya ci gaba da cewa akhfa min dabibin naml, wannan shirkan ya fi koyuwa, ya fi ɓuya ga masu yinta daga me? Dabibin naml, takun kafan tururuwa, ala safati sauda, akan bakin dutse, fi zulmatil layl, a cikin duhun dare. Kaji ko? Wannan shirka karama din da yake karaɗe mu, Abdullahi dan Abbas ya ce ya fi ɓuya a gurin mu fiye da me? Ɓuyan takon kafan tururuwa, wannan bakin ƙwaron akan bakin dutse cikin duhun dare. Sai ya ce wa huwa an yaqul, Abdullahi Abbas ya ce shine kaji mutum na cewa wallahi wa hayatika, na rantse da Allah da rayuwar kaga rantsuwa da wani Allah kenan ko? Wa hayatika, ka rantse da wani abu ne.
Malam Sabo, ka ce wallahi ne.
Wa hayatika, mutum ya ce na rantse da Allah da rayuwanka kaza, rantsuwa da rayuwan wani, ya fulan. Ko mutum ya ce wa hayati, na rantse da rayuwana. Waya kul, ka ji ko mutum na cewa laula kule batu haza, ba don wannan karyan ba ko ɗan karan ba ko karan ba, la'atana lasus, ai da barayi sun dinga hauro mana gida. Saboda ka ije kare tana jin motsi za ta yi haushi, sai ka ce ba don wannan karyan ba, ai da barayi sun shigo mana gida jiya da daddare kenan. Da suka zo wucewa sun dinga haushi, sai suka zaga suka tsere. Sai ka ce ba don ita ba, ai da jiya barayi sun washe mu. Wa yake faɗin wannan maganan? Abdullahi dan Abbas. Iri ɗaya da abin da malam ya gaya mana ko da bambanci? Iri ɗaya ne. Walaula baq fiddar, ba don kwakwa ko da gis ɗin da ke cikin gida ba, shi ma haka la'atana lusus, da barawa ya zo mana. Wa qaular rajuli sahibihi ma sha Allahu wa shi'ita. Abdullahi dan Abbas yake cewa da faɗin mutum ma ɗan uwansa ya ce in Allah ya so ka so, walau lallahu wa fulan, kuma mutum ya ce ba don Allah ba da wani. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce la taj'al fiha fulanan, kada ka sanya wani a cikin wannan al'amari din kwata kwata. Yace hadha kulluhu bihi shirkun, ya ce waɗannan gaba ɗaya Yin ma Allah shirka ne da wannan da ka ambaci sunan shi ko suka saka shi a ciki. Wannan Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin tafsirinsa, haka nan Imam Tabari shi ma ya fitar a cikin tafsirinsa. Kaga wannan maganan wane? Abdullahi dan Abbas ne, Allah shi kara masa yadda. To kaga ashe wannan shine aqidan Ahlus sunna din, su suna dosanowa ne daga suwa? Daga magabata. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yace wa ammal wawu, amma waw din can fa hiya lil mutlaq al jam, wannan kai tsaye tana hadawa ne wal ishtirak da daidaitawa, la taqtadi tartiba wala taqiban, ba ta hukunta bin baya tsakanin mashi'ar bawa da mashi'ar Allah. Mashi'ar Allah tana gaba sannan mashi'ar bawa ta bi baya. A'a, ba ta yin haka, ita daidaitawa take kai tsaye, ta yadda in Allah ya so bawa bai so ba to za a iya samun matsala ma. Ya ce wa musul qawli wa misluhu, kwatankwacin sa qawlu, zancen da zaka ji suna cewa mali, ni ban da maga isa illallahu wa anta, sai Allah kadai, sannan sai Allah kadai da kai, ban da wani maga isa sai Allah da kai. Kenan ba ni da wani abun dogara sai Allah da kai. Yawwa. Iri ɗaya da zancen da mutum zai a ciki, misali a ce bango ya faɗi, in an yi wani babban mutum wanda ke ɗaukar takalifi yaro sai a ce shi kenan mun shiga uku, bango ya faɗi. To Allah yana ina?
Eh?
Ya ce to Allah yana ina shi?
Shi ma shirka ne malam asali.
Ƙwarai da gaske, bango ya faɗi. To da wa ake dogara?
Allah.
To me bango?
Abin jingina dogaro gaskiya ne.
Ba abin dogara ba da jingina. To ya faɗi, yanzu ba kowa fa kenan. To shi Allah yana ina?
Gaskiya.
Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wayannan zantutuka ne wanda suke da hadari. Allah ya tsare mana harsunan mu. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce akhfa min dabibin nab. Kaga za mu rinka faɗan shi muna faɗe ba musamman matsalan da muke ciki ba. Kullun nauhidin mu na sauka ta hanyar lafuzza. To yawan ka zo kana so ka saita mutane akan wannan, shikenan sai ya zama tashi hankali da bala'i.
Ya ce mutum shi bai gane ba.
Ya ce kai baka gane ba.
Ai malam, ba ma bangon ne ba ake cewa ba kawai.
Eh, babban bangon ma ko?
Babban bango ya faɗi.
To, babban ma kenan.
Babban ne ya faɗi.
Allah ya tsare mu. Saboda haka wa misal qawli mali illa Allah wa anta wa hadha min barakatillahi wa barakatika. A wannan daga albarkan Allah ne kuma da albarkanka. Kenan wannan Allah ya ba mu, haka nan kuma kai ka ba mu. Saboda haka ba Allah ba kadai, duk wani wanda zai maka wani abu wannan sabab ne, amma almusabbib din shine Allah madaukakin sarki. Saboda haka ana yin shukur, ana gode ma wanda ya maka abin kirki ko? To amma kakkamanta da wa? Da Allah a tsawon farko, shi zaka fara hararwa, shi ya ni'imta maka. Yarzuqun nasu bin nasu ne. Sannan sai kuma ka gode ma wannan wanda ya maka a sahu na biyu kuma. Tare da haka kuma kakkamanta Allah ne shi ya ni'imta ka da wannan ni'ima din. An gane da kyau, ba a hana mukafa'a ba, a ba hana gode ma mutum ba. Za Allah ma wannan hadisi yake ce wanda wallahi yashkurul nasa la yashkurul lahi, ko ba ka ba ne? Man sana ilaikum ma'ruf sai ce fa kafi'u irin wa'annan. Allah ya sa mu dace.
Malam, to in ce wane ne ya bani abu kaza.
Eh, wannan eh, wani ya bani shi baka yi dama abin da ke mallaka maka kenan a baka.
Ya yi daidai?
In ka ce wani ya ban kaza yayi. Wa ammal af'al, malam ya ce amma ayyuka fa misal lubsul khilqa, to misalan su malam ya ce kamar mai lubsul khilqa shine sanya dukkan wani guru ko kambu, dukkan wani abin da za a sa zagayayye, hilka, guru ko kambu, a hannu ko zobe, a sa a dantse ko a sa a kunguru ko a kai ko a wuya ko a ƙafa ko a wuyan doki ko a ɗaura a ƙafan kaza
Ko a ƙofar gida.
ko a dukkan a ƙofar gida.
Ko carbi ya shiga?
Na?
Carbi.
A abin da carbi.
An ji yanzu ma a shago.
Shi wannan bid'a za ka ce mishi. Na taɓa jin wani cikin malaman su ma yana magana cewa Shehu Ibrahim yana cewa duk wanda kuka gan shi da carbi a waya ya ce ku kama calbin ku shaƙi shi da calbin ɗan riya ne.
Ɗan riya ne.
Eh, riya yake yi.
Amma na ciro aljihuna na ja.
A'a, Ya ce hadda rataye calbi. Na ce wannan ai kawai 'yan bida'a ne suke rataye calbi. Su ma da suke sawa su rataya ya zama kamar wani mene emblem ne, a kamar wani emblem ne ko identity ne ai.
Shi ma talle ne.
Shi ne ya ce kamar wani identity ne nasu. Shi yasa na ce maka na taɓa jin wani daga cikin malamansu a cikin raddi da yake yi, yake cewa Shehu Ibrahim yana cewa duk wanda ya rataye wannan calbin ku gan shi a rataye a wuya, ya ce ku kama calbin ku shaƙe wuyan shi da shi, ɗan riya ne. A gane ko?
Na'am.
Ya ce ɗan riya ne. To amma kaga kuma shi ne yanzu ya zama me? Ya zama musu ado.
Ai riyan ne malam.
Shi ne ai. An gane ko?
To malam ɗan sauka kaɗan, amma ba da nisa.
Na'am.
Sai na ciro tasbaha na na ja.
Eh.
Sai tasbihi na na mayar.
Sai ka mai da abinka, shi kenan. Wannan ba a kan shi ake magana ba. Ana maganar ratayawa ne a wuya ka yawo da shi.
Ita in tasbihi da tasbihin ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Tasbihi da tasbaha ba laifi ba ne.
A kai ciyawa.
Ba laifi ba ne. Abin da ya ce kenan. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Saboda in kai ba za ka samu zunubi ba.
Na'am.
In kai ba za ka sami ba, amma ka rage ma kanka lada.
Eh, ai shi ne ai tambayan shi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne.
Kai da hannunka ya fi ka yi da.
Abinda malamai suke cewa, kamar yadda fatawan Malam Abubakar Gumi da na taɓa ji yayi, ko asali abinda malamai suke cewa yi da hannu ya fi kai da koma wani irin abu. Ka bar aula, ka bar abin da ya fi. Saboda lokacin da Annabi sallam ya fita ya dawo ya tarar da matan shi tana ƙirga da dutse ne, tana yin tasbihi da dutse, tana ɗauka tana ijewa. Sai ce bana shirar da ke zuwa ga abin da ya fi wannan alkhairi ba. Ko kai ne zaka ce ya Rasulullah? Ta ce bala ya Rasulullah. Sai ce ki ƙirga da yatsun hannunki saboda za su kafa, za su ba da shaida akan ki ranar gobe kiyama. An gane?
Na'am.
To fata wanda malamai suka yi, idan kana samun rudu da rashin kiyaye adadin tasbihin da kake da hannu, to kaga an samu rauni. To idan ka yi da tasbih ba matsala ba ne. Amma in za ka iya da yatsunka, to ka yi da yatsun shi ya fi ka yi da talbi. A gane?
Na'am.
Yawwa. Saboda wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda za su yi baka, za su kafa ma, za su yi maka shaida, za su yi magana ranar gobe kiyama akai. To, amma shi wancan muna magana akan babin ratayawa ne, ya magana akan nace duk wani abin da ake ratayawa shine ya kawo, ya ce hadda talbi yana shiga cikin shirka, nace mishi a ba shiga cikin shirka. Shine na kawo zancen da na ji wancan malamin yayi wanda ya kawo na Shehu Ibrahim akan masu ratayawa ma din, ya ce ka kama su ka ci kuikuye ka shaƙe wuyansu da shi, saboda ƴan riya ne kawai, talla ne suke yi. To abin da kake tsakaninka da Ubangiji sai ka fito kana tafiya kana nunawa. An gane da kyau. Allah ya sa mu dace. To dukkan wani zagayen abu, wal khayt, khilqa wal khayt, da dukkan wani kyalle, farin tudu ne, bakin tudu ne, saki ne, da dukkan wani abin da za a yanko, zare ne, za a kulla ko ba a kulla ba, a sanya shi liraf'il bala, dan ɗauke cuta, ba'da nuzulihi kenan. Bayan cutan ya sauka, rashin lafiyan damuwan ta samu, sai ka zo ka rataya ko ka makala ko ka sa a hannu. Yanzu in ka kalli hannayen mata za ka sha mamaki, sai da aka yi yaƙi da wannan har islamiyya. Wani zoben azurfa, wani tsaman azurfa azurfa da ake ba su wai su sa, haka ake siyar musu da wannan idea din. Maganin kaza ne, tana ba da kariya kaza kaza kaza, su kuma sun ji azurfa da kaza da kaza da kaza. To da yake ka san imanin nasu sai a hankali, kwakwalwar nasu sai a hankali, yanzu nan kaya musu tunani, sai kaga wancan da shi, wancan da shi, wancan da shi. In ka sa maganin annoba, maganin bala'i, fitinan zamani, wace ce mai ciki ma in tana da shi ta sa kaza, ko ma a jika mata, sa mata a ruwa, in an sa mata a ruwa shikenan a tsami a bata ta sha, za ta haihu lafiya lau. Zobe fa, ƙarfe ka sa a ruwa, ƙarfe ka sa a ruwa, yana da tasirin wai da zai baka waraka. Kuma haka za ka ga suna da mutuwa suna ɗiba. Wani ma an ba su, akwai inda na je na ga wani ya saida wasu, wai shi ya zo da shi musamman na tsarakan kasuwa ne. Haka ina gaya maka masu 'yan sana'o'i haka suka dinga siya 350 50 suna sawa a hannu. Kalle su muka yi dariya.
A satin nan an yi in siya, na ce annabi
Kai ma ko?
Ce annabi.
To annabi ya ba mu namu.
Maganin kunama na ce mun samu daga annabi.
Maganin kunama.
Eh.
Muna nan da dafa'in a yau.
Eh.
Kai, bari mu ka samu lokacin da za mu ba da dafa'in nan. A a a.
Malam, mutumin da bai da lafiya ka ce sha Panadol.
Barin kai. Eh.
In ka sha Panadol za ka samu sauƙi.
Insha Allah.
To sai baka ce insha Allah.
To kai kuskure. Shi wato shan magani al'akhazu ne bil asbab ma al karaha, abin da malamai suka ce. Riko ne da sababi. Shi magani sabab ne, amma akwai karhanci a ciki. Me yasa? Saboda irin tasgaro da mutum ke samu na raunin imani, ta yadda zuciyar shi ke karkata zuwa ga me?
Magani.
Maganin, da imani da cewa maganin yake warkar da shi. Tare cewa manzo Allah ya ce ku yi magani ya ku bayan Allah, domin Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Amma kalli sayyidina Abubakar lokacin da yake rashin lafiya, Sayyidina Umar ya je ya ce ba za ka nemi magani ba bayan ga abin da ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, ya ce ƙwarai da gaske. Amma mun muna da hadisi, annabi ya ce akwai mutane 70,000 wanda za shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Su ne wanda ba sa shan panadol, ba sa allura, ba a ƙara musu ruwa, ba sa canfi, kuma su sun dogara ne ga ubangijinsu. To kaga sai ya zaɓi wannan. Ɗaya daga cikin sabon annabi sallam a lokacin Hussein ne ko bin Abdurrahman, in yana tafiya a garin Madina har mala'iku sallama suke mishi. Yana jin sallaman mala'iku suna ce mai assalamu alaikum. Amma lokacin da ya rashin lafiya ya ruƙuya, daga lokacin ya daina jin sallaman. Kamar yin lokacin da ya rashin lafiya ya shafa nado, daga nan ya daina jin sallaman. Shi yasa su ko ƙurji ya fito musu ba sa sakiya, sai su bar shi ya gama duk abin da zai yi noƙe da kanshi.
Ba za su
Saboda cikakken dogaro, Allahn da ya kaddara musu haka shi zai warkar da su, ba sa buƙatar reinforcement na kowane abu. Haka za su gaji, za su yi su ɗauki lokaci har su warke. Wanda daga cikin magabata ya ga wani yana tabara, yana tabara, ya kira shi ya ce kai wani irin mutum ne kake ta ƙaran Allah, baka kaza baka zai ce ka gani nan, ya ce kalli wannan idan nawa, ya ce ka ganta, ya ce shekara yau kusan tsakanin 15 da 20 kenan ba na gani da ita, amma ko matana bata sani ba. Sai kai yanzu da nake gaya maka, kai ma saboda wannan dalilin ne ka koma ka dogara da Allah mana. Idan shi ba matan shi bata san bai gani da shi ba, saboda kar ya gaya mata
kai ƙaran Allah.
ya kai ƙaran Allah a gurinta. Baya so ma ya faɗa ma kowa, ya dogara da Allah kawai, ya yarda ya sallama. To haka sabbai suke. Saboda haka shi shan magani akhazu ne, al-akhazu ne bil asbab ma al-kara. Ai yanzu misali ka ɗauka, yanzu wani yana fama yana yin malaria, kaga malaria in ta sauka fifa yakan bar mutum da ciwon kai ko wani shi na nan kawai in yana ji to ya san maganin da zai siya, Optalidon ne ko in ka bashi Panadol, ka bashi wannan mai sunan shi menene wannan mai ruwan girin din, duk sai ce shi bai mishi ba, ai sai ka bashi Optalidon. Ai ka sha kaza, ai bana da lafiya, me kake fama kaza, ai ka sha magani ne, na sha kaza, me ka sha, na sha kaza, na sha, ayya ina, ai da kaza ka sha, ba haka muke cewa ba, ai da kaza ka sha, ai kana sha shikenan kama an yi ruwan ɗauke.
To shirka ne shi ma?
A'a, ba shirka ba ne, ai raunin da ake samu kenan. Wannan yana kan haifar da mutum rauni ne ta ɓangaren abin da ya shafi imaninsa. Idan har kai itikadin tasiri a maganin, to nan ne ake samun matsala ta zugurorin imani ai. Gane, saboda haka shi rashin shan shi ya fi sha in za ka iya daurewa.
Amma har yanzu malam,
Eh.
akwai maganin da za a ce in ka fara fa ba a bari.
Aha.
In mutum ya fara sha ba zai bari ba.
Eh. Saboda ciwon, saboda maganin baya warkar da ci, baya zama sanadi na warkar ciwon gaba ɗaya, sai dai ya dinga saukar da shi, kwantar da shi.
Eh.
Eh, to wannan ai ba matsala ba ne.
Har gaba.
Na'am.
Idan mutum tunda an ce Allah ya halicci ciwo,
Ciwo, eh. Eh.
kuma yin magani
Halas ne.
zai sa shi mutum in ya sha magani sai ya ce na sha magani Allah ya warkar da ni.
Eh. Eh. Allah yawwa.
In na sha magani, na sha magani Allah ya warkar da ni.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma ba maganin ne ke da tasiri ba, Allah ne.
Ba maganin ne ba. Haka ne. Allah ne yake da tasiri.
Yana ganin mutum ya haka ya waraka.
Ya waraka, ya tsira. Yawwa.
Saboda haka duk wannan tunanin abin da ake so a ɗora mu a kai shine ka cire tasiri da tunanin cewa magani kaza in ka sha yana warkar da kai.
Allah ne.
Allah ne ke warkarwa. Shi magani an ce maka sha ne a matsayin sababi, amma warakan na hannun Ubangiji. To sai ka sha, sai kwakwalwanka ya hararo cewa Allah shi zai warkar da kai, in kuma ka warken Allah ne ya warkar da kai.
Bari in gaya maka wani abu. Bari in baka labari.
Na'am.
Ba ku labari. Ƙafana
Na'am.
sai aka ɗauke ni aka kai ni Kano.
Mm.
Aka kai ni Kano sai aka ce in je rana ya to in da kwana sati 2 in dawo a yi hoto.
Mm. Mm.
Na dawo aka yi hoto, aka bani test a nan aka ce in je. Na je hoto su kansu suka tsaya suka mun wani tausayi, tausayi, tausayi. Sai suka ce to menene ya faru? Na ce to malam, gaskiya ciwon nan cikin biyu ne ka yi ɗaya.
Mm. Mm.
Ko ka haƙura ka dinga shan magani ko kuma za a yi maka aiki 330,000.
Eh. Eh.
A 330,000. Sai na ce to zan je in shawara. Na fito, muka fito da Alhaji ya kai ni ya ce to kai ga nan maganin nan, ga nan kuma na dogara ga Allah ina nan ina ta roƙon shi, shi zai bani lafiya.
Gaskiya ne.
Ƙashin da yake ci to Allah zai dakatar da shi in sha Allahu dakatar da shi.
Eh. Insha Allah. Eh.
Wallahi har yanzu ban sake wani ciwo da nake a nan ma san ma bana jin shi.
To kaga dogaro ne in kai imani wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Saboda a taƙaice dai.
Sai a goma 300,000 na riƙa cin nama da shi.
Eh, da kifi.
An ƙare.
A taƙaice dai abin da ake so shine a babin shan magani mu tada tunaninmu akwai wasu sophisticated drugs, zaka ji mutane suna faɗa haka. Ko wasu magani wanda yake sha yanzu magani yanzu ai kana shan shi kenan, har a kallafa ma rai a wani kamfani a ce ai ba maganin kamfani kaza ka sha ba ai duk tarkace ne. A takaicen takaitawa dai wannan shine abin da ya kamata.
An sa wajen kwana ne.
Eh, ai ina son in samu wurin kwanan ne mu yanke zancen ne. In muka yanke zancen mu dai tsaya ma daga nan kawai. In mun dawo sai mu tashi mu ɗauko wa'ammal af'al, ko sai mu tsaya a nan, sai mu taso daga wa'ammal af'al fa misal libsul khilqa wal haid din, saboda ƙarƙashin shi har yanzu ba mu ce komai ba. Duk wannan da maganar da muka yi akan lubsul khilqa wal haid li raf'il bala aw daf'ihi, akwai nasoshin da sai mun kawo su, ba mu ce komai ba. Duk wannan bayanai ne kawai, amma akwai dalilan da muka dogara da su muka yi wannan zantutukan. Ya kamata kai ma mu ma koko ya kamata duk wani mai saurare ya ji, dan shi ma ya dogara ya tsaya ala basiratin insha Allah. Saboda haka sai mu tsaya a nan, ba don mun kai karken zancen ba. Wani sati in mun zo sai mu ɗora akan shi insha Allah. Akwai nassoshi da asarora da yawan gaske wadda haka ta faru. Irin wannan ya faru da sabon annabi ma sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya kamata mu ji su sati mai zuwa insha Allah. Idan muka kai karke to kafin mu je kismu Thani din mina shirkul asghar shirkul khafi, a wanda ya shafi nufi da niyya, sai mu kawo dafa'i da jalabin insha Allah. An gane? Saboda haka amma kafin mu karkare, kamar yadda kai maganan jalabin da dafa'in da aka kawo na kunama, manzo Allah ya ba wani sahabi maganin kunama. Wata rana ya zo da daddare, ya ce ya zo ya gari da safe, ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah, kunama ta harbe ni jiya. Ya ce jiya ban bacci ba, an harbe ni, an ɗane ni. Ya ce jiya ban bacci ba tun haka yadda na ga rana haka na ga dare. Manzo Allah ya ce wa ma za ka, me ya harbe ka? Sai ya ce akrab. Sai ya ce kunama ne. Sai ya ce ayya, ina ma a ce da kai yammaci ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Yace da ka faɗi wannan zance, duk wanda ya faɗi wannan zance ce babu wani ƙwaro, babu wata dabba, babu wani abin da zai cuce ka a wannan ranar insha Allah ta'ala. Saboda haka idan ka zo za ka zauna a wurin zama ko za ka kwanta, to kai wannan addu'a, a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Shikenan in ka faɗa, in Allah ya da Allah zai baka kariya daga duk wa'incan ababen da mutum ke jin tsoro.
Ai wannan ma, wannan addu'a yana cikin azkar na safe, azkar na yamma.
Eh. Da yamma. Eh, eh.
Yana ciki.
Yana ciki. Saboda haka Ya zama cikin zikirorin da za mu rinka yi da la'asar misali, in kai sallar la'asar kai zama akwai zikirorin za ka yi da yamma a wannan lokacin bayan sallar la'asar. Kan mai gaugawa ana gama sallah mu fita mu ki tsayawa mu yi wa'innan zikirorin na yammaci. Sannan kuma in mun yi sallan asuba kan mu yi gaugawa mu ta masallaci mu ki tsayawa mu yi wa'innan zikirorin da ake da safe. Duk su ne abin da annabi ya ba mu. Kar mu yadda mu tozarta mu je muna wani yaye yaye muna barin abin da annabi ya ba mu mai sauƙi wanda kuma shi ke da garanti cikin lafiya baka lafiya.
Zikirin yamma.
Eh.
Da bayan sallar la'asar ne ko bayan sallar magariba?
Ai bayan la'asar ya kamata.
Bayan la'asar.
Bayan la'asar ya kamata.
Bayan
Masa ne ai, bayan la'asar yammaci ne ai.
Shine yamma.
Eh, shine yamma. Sai kuma bayan subahi na safe.
Mutum ya sai sun Tana da sauƙin al'amari.
Eh. Kwarai da gaske. Mutum ya samu Hisnul Muslim tana da saukin al'amari kuma a yi kiyaye ta. Wallahi akwai wani daga cikin limamanmu da ya bani sha'awa shekaran jiya. Wallahi ya ce su bakwai ne abokan juna. Na ce insha Allah na sace wani mun sa za mu sace wannan tunanin naku. Muna karatu ne akan yadda za mu taimaki junanmu akan karatun, yadda ake gudu da kaza da kaza. Sai ya ce to su a bisa wannan munasiban da na kawo yana zaune, sai ya ce to ga yadda suke, abokai ne su bakwai. Ya ce sun raba ma kansu darasi. Ya ce duk sati yau za a zo gidanka za a karanta Riyadus Salihin. Ya ce wani sati za a je gidan Alaramma za a karanta Hisnul Muslim. Wani sati za a je gidan a injiniya za a karanta Bulugul Maram. Wani sati za a je gidan Algawata Malam za a karanta Muwatta Malik misali. Ya ce haka suka raba ma kansu, duk sati sai su taru a wurin gidan wani bayan asuba a yi karatun nan har gari ya sha. Ya ce haka suke. Ya ce shi Hisnul Muslim ɗin nan, ya ce karanta shi suke da hadda. Ya ce sun haddace tun daga farko har ƙarshe. Kuma yadda suke shi ne in an karanta hadisi ɗaya za a haddace sai ka rubuta. Ya ce yanzu yana da littafin shi guda ɗaya da ya haddace Hisnul Muslim kuma ya rubuce ta. Ya ce sun koma muraja'a ne. To kaga haka ake yi sai a ƙarfafi juna, ba kawai a zauna a dakali a dinga taɗi ana fira ba. Ina fata mun gane. Saboda kan mu sanya a cikin tunaninmu yadda za mu taimaki junanmu, ko a kai a cikin gidanka ma za ka iya. Yanzu ka sa Hisnul Muslim ɗin nan, saboda wallahi ko wanda ke cikin jirgin ruwa a tsakiyar teku, jirgin ruwan da ba mai tuƙi ba kowa sai ka kaɗai, kuma ta ɓule ruwa ya fara bulbulowa, to bai fi ka san addu'a ba a matsayinka na ɗan Najeriya. Wancan wallahi bai fi ka san addu'a ba, wallahi bai fi ka ba.
Tun dai ba nan yankin mu ma.
Tun ba ma yankinmu na arewa ba. To a gidanka in kai creating lokaci bayan asuba, lokacin da kake da dama, lokacin da ba a zuwa makaranta, musamman yanzu ana hutu, ka ci riban hutun nan, ko kuma Asabar da Lahadi lokacin da ba a komai da safe, ka zauna ka ce kullum za ku yi haddan hadisi biyu, Hisnul Muslim, addu'o'i na guda biyu. Wallahi ka zauna, Allah ya sa mu dace dai. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.